One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wallafa. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Ayusha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai, mun tsaya ne a daidai inda Anisa ta girgiza kai. Umma ta dafa ta tace, "Anisa, ki tunani da kyau. A haka ma mutumin da baya aiki baya ganin wani darajar ki, bare kun yi aure yana ganin shi yake da iko da ke." To anan muka tsaya, yanzu da mu dora. Anisa ta yi shiru, sai dai Umma ta tabbatar mata kalamanta sun ratsa Anisa sosai. Nan ta miƙe ta barta a ɗakin. Shiru Anisa ta yi tana tunani kala-kala, da wulaƙancin da Ashraf ke mata duk suna dawowa cikin zuciyarta. Kwanciya ta yi akan gado, zuciyarta na mata sake-sake kala-kala. Yau satin na ko ɗaya a makaranta, har a wannan lokaci ita dai ba ta fahimtar me ake yi a aji, sai dai tana ƙoƙari sosai a gun karatun da ake koya mata. Yau aka kawo musu wani sabon malami na kwamfuta. Bayan ya yi introducing ɗin kansa, ya fara tashin mutane ɗaya bayan ɗaya yana tabbatar da abin da suka sani a gun wancan malamin nasu na baya. "Ke tashi," abin da na fita ji malamin ya faɗa kenan. Idanunsa na kanta a tsorace. Na fita kalle shi, sai da ya ƙara ce mata, "Tashi mana," kafin ta miƙe, jikinta duk ya fara rawa. Malamin ya kalle ta ya ce, "Ki ƙirgo mun guda uku daga cikin input na kwamfuta." Na fita zara ido cikin tsoro. Ɗan aji kam gani suka yi ba wanda ya samu sauƙin tambaya irin tata. Na fita shiru, sai wasa take da hannunta. Zufa sai keto mata take yi a jikinta. Ran malamin ya kai ƙwaloluwa gun tashi, gani yake kamar ya mata tambayar yara. Ta yaya za a yi wannan tambayar ta gagari yar JS3? Ran shi ya ɓaci, ya ce, "Get out," ya faɗa tare da nuna mata hanyar waje. Bata san me ya ce ba, sai dai ganin ya nuna hanyar waje da hannu ya sa ta haɗa hannayenta biyu ta shiga bashi haƙuri. Dariya 'yan aji suka saka mata. Ran malam ya ƙara ɓaci ganin ta ƙi fita. A zuciye ya ɗau bulala ya fara zuba mata. Nafi kam ta da ku, sannan ya ce ya bata nan da sati ɗaya zai kira ta a gaban class ya mata tambayoyi. In ta kuskura ta kasa, to wallahi ba shakka sai ta yi da na sani mai tsanani. Nafi kam zama ta yi tana ta hawaye. Nafi kwance a saman gado, ba shakka ta ji zafin dukan da aka mata sosai a aji. Ita kaɗai ce a ɗakin, tana kwance Feri ta shigo. Kasancewar ba magana take mata ba, ya sa Nafi ta ce, "Sannu da dawowa." Kallon da Feri ta mata yau ba kamar yadda ta saba yi mata ba, wato kallon banzan da ta saba yi mata. Yau kallon ta yi cikin mutunci. Nafi ta yi murmushi sannan ta gyara kwanciya. Ji ta yi Feri ta ce, "Nafisa, ya aka kika kasa ba da amsa ɗazu a aji? Bai ci a ce duk daƙiƙancinki kin kasa ba." Nafi ta miƙe zaune sannan ta kalle ta fuskar ta cikin farin ciki ta ce, "Ban san amsar ba ne, Feri." Feri ta shiga cire kayanta tana cewa, "To in dai haka ne, lallai zaki ci duka a gun malamai. Ya kamata ki samu Jibiya ta koya miki tun kafin a gama raina ki a aji." Nafi ta jinjina kai cikin farin ciki ta ce, "Na gode, Feri." Feri ta harare ta ta ce, "Karki tunanin son ki nake yanzu. Ni bana ƙawa da wacce bata kile ba, bana ƙawa da mara kwalliya, ba kuma na ƙawa da mara aji." Na fita sauko daga sama ta ce, "Feri, ni kam kina burge ni wallahi. Duk da ba kula ni kike yi ba, ina son tsarin ki yana burge ni." Feri ta ɗauko tawul sannan ta ce, "Abin da yake ɓata min rai kenan da ku. San ba kwa abin mata, ba kwa kwalliya, yanzu kamar ke sam duk abin da mutum zai miki. Ban taɓa jin kin ɗaga ma wani murya ba. Komai sai dai ki bada haƙuri, ke ba dutse ba." Ta ja tsaki, ta zaru kwandon wanka ta yi waje abinta. Na fita bita da kallo, ba shakka abin da ta faɗa gaskiya ne. To amma ya za ta yi? Bayan haka halinta yake. A satin nan Nafi har sai da ta rame tsabar karatu kala biyu. Ga na lesson ɗin da ake yi mata, ga na kwamfuta. A wannan zaman karatun da Jibiya take koya mata, a nan ta fahimci Nafi ba ta yi wani karatu ba, ganin duk yadda ta so ta yi pronouncing ɗin abu, amma abin ya gagara. Sai dai hakan ya sa ta ƙara tausaya ma Nafi, sannan ta jajirce wajen ƙara koya mata. Yanzu kam suna 'yar magana sama-sama da Feri. Sati ɗaya ya cika, malam ya kira Nafi gaban blackboard ya shiga zuba mata tambayoyi. Tambaya biyar ya mata, da ƙyar Nafi ta amsa guda biyu. Wannan dalili ya sa malam ya yanke mata hukunci akan ta dawo gaba kusa da Feri ta rinka zama, sannan duk ƙarshen sati zai dinga mata tambaya. Nafi kan duk ta rame saboda karatu.
Sam ba ta samun daman tunanin gida ko wani abu, sai dai ta rasa dalili duk sanda ta tashi daga bacci sai zuciyarta ta rage mata kwana ɗaya akan kwanakin bikin Ashraf. A Kano kuwa an kai lefe, sannan ana ta hidimomin biki, sai dai sam Ashraf abin nan baya gabansa. Tabbas ya san a ransa yana son Anisa, sai dai baya jin wani farin ciki game da wannan auren da za su yi. Ita kaɗai take ta hidimanta da ƙawayenta. Duk ɗinkunansa sai Habib ne ta samu suka je suka siyo. Sam Ashraf baya walwala bare farin ciki da wannan auren. Duk yanda Anisa ta so daurewa kar ta nuna mai jin haushinta, sai da ta kasa ta yi mai magana, sai dai duk sanda ta mai magana kanta abin yake komawa. Ƙarshe ta zo tana ba da haƙuri. Gida ya fara taruwa da mutane, Little kam sai rawan kai ake yi, ɗinkuna ta ya kai kala 10, ta musu ita da Nafi kala 5. Murna kam ba a cewa komai a gunsu Umma. Yau saura kwana 2 a fara hidimomin biki. Momi ta kira Asharaf zuwa falanta. Bayan ya zauna ne Momi ta kalle shi cikin kulawa tare da tattara hankalinta kansa, ta fara magana cikin kulawa. Asharaf, yau saura kwana 2 a ɗaura maka aure da ‘'yar uwarka. Asharaf kansa na ƙasa sai dai bai ce komai ba. Ta ce Muhammad. Ɗagowa ya cikin mamaki don bai taɓa ji ta faɗi wannan sunan ba, don sunan baban mahaifinsa ne. Momi ta kalle shi ta ce, ka yi haƙuri abin da na maka. Kallon mamaki ya sake binta da shi ya ce, na me? Ta kalle shi idanunta a raunane ta ce, Ashraf, na sani sarai abin da na maka shekarun baya masu yawa shine ya sa ka zama haka. San baka san yan uwanka, kanka kawai ka sani, baka tunanin maganar da zaka faɗa ko zai ɓata ma wani rai. Ashraf dai kallonta kawai yake yi. Momi ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba za ka taɓa fahimtar me yasa ni na auri ƙanin mahaifinka ba daga rasuwar babanka, har sai lokacin da ka san komai na gidan nan da kuma abin da ke cikin zuciyar kowa na gidan nan. Asharaf da mamaki ya ce, Momi? Ta sakar masa murmushi ta ce, na sani na yi laifi a gare ka na rashin sanar da kai komai da na yi har sai sanda aka haifi Little. Sai dai ina so ka sani komai ne a rayuwa to tabbas dan kai na yi shi. Ban taɓa yin wani abu don in faranta wa kaina ba. A ko da yaushe kai nake fara sawa a gaba akan komai na rayuwata kafin in yi wani tunanin kaina. Shiru tai sai dai ta kawar da kanta gefe, alamar so take ta ɓoye ƙwallar da ke taso mata. Asharaf kam kalamun Momi sun taɓa shi, sai dai har yanzu gani yake ko ma meye dalili shi bai fahimci dalilin aurenta da ƙanin abbansa ba. Momi ta ɗan ja hanci sannan ta ce, mahaifinka na tsananin son ƙaninsa, sannan babban burinsa bai wuce ya ga ya haɗa zuriya da shi ba. Na sani da yana da rai sai ya fi kowa farin cikin wannan abin, duk da ya san shi ƙanin nasa ba san shi yake yi ba. Ashraf ya kalle ta cikin mamaki ya ce, Momi, me kike nufi da ba san shi yake yi ba? Momi ta yi murmushi ta ce, la, ba haka nake son faɗa ba, subutar harshe na yi. Ashraf ya yi shiru sai dai tabbas ya san da wani abu. Momi ta yi saurin kaucewa da cewa, Ashraf, ka san me ake nufi da aure, ba sai na sanar da kai ba. Don Allah ka riƙe matarka yanda ya dace. Anisa na son ka, kowa ya sani. Ashraf bai amsa hakan ba ya sa Momi ta ce, Ashraf, maganar aiki. Kallon ta yayi sannan ya daure ya ce, Momi, me yasa kike so in fara aiki a kamfani ɗin abbana ne kan? Momi ta ce, saboda hakkin ka ne. Ashraf ya murmushi ya ce, idan na fara aiki a wani matsayi kawu zai zauna, sannan ni a wani matsayi zan zauna? Momi da mamaki ta ce, Ashraf, me kake nufi? Ya yi murmushi sannan ya ce, zan fara aiki a kamfani ɗin abba, sai dai ba wai a matsayina na magaji ba. Ina son ne in amshi hakkina da ƙoƙarina, ba wai don ni ɗan abba ba ne. Momi ta jinjina kai ta ce, kana nufin za ka fara aiki a kamfani ɗin daga farko tun daga kan interview? Kai ya ɗaga, Momi ta yi murmushi, lallai ta yawa da tunanin ɗan nata, ta sani sarai dama yana da hangen nesa, sai dai bata taɓa tunanin zai yi tunanin hakan ba. Nafuko tana zaune tana shafa mai, Feri ta kalle ta tace, Nafi, yau tun da kika tashi naga kamar baki da lafiya. Nafi ta kalli Feri ta ce, Feri, don Allah tambaya. Kai Feri ta ɗaga mata alamar i, tana ji. Yayana ne zai yi aure a satin nan. Na rasa me ke damuna sam, duk sanda na tuna sai in ji raina yana ɓaci. Feri ta kwashe da wani irin dariya ta ce, Innocent Fina kenan. Dama haka kike? Oh, a ida kamar. Nafi ta ce, ban gane ba, wani abin ne? Feri ta fara tafi ta ce, Innocent girl kenan. Yayin naki uwa ɗaya uba ɗaya ne? Na fita girgiza kai, Feri ta ƙara sa dariya sannan ta ce, gaskiya Fina, Kin tashi daga innocent kin koma green snake." Nafi ta mata kallon mamaki ta ce, "Ni na tambaye ki abu ma baki bani amsa ba, sai ki bige min da dariya." Feri ta ce, "Good, haka nake son ki. An abu bai miki ba ki fito ki faɗi gaskiya. Sannan zancen yayanki ai ba komai bane, san shi kawai kike yi." Da sauri Nafi ta miƙe ta zura hijabi ɗinta ta yi waje tana cewa, "Ni wace ni? Ni kaza." Ta yi waje abinta. Yau ce ranar da za a fara gudanar da event. Da sassafe Little da Habib suka zo suka ɗauki Nafi. Sun yi murna sosai da ganin juna. Sai dai Little ta damu da ganin yadda Nafi ta rame sosai, hatta Habib ya ga haka. Nan suka taho a hanya, Little na ta tsokanar ta akan ta bata labarin makaranta. Nafi kam sai dai ta yi dariya kawai. Haka suka yi ta tafiya, Little duk ta ishe ta da labarin biki. Nafi kam shiru kawai ta yi, sai yaƙe take yi. Daga Kazaure zuwa Kano ba wani nisa ne da shi ba, amma saboda Little ta ƙyale ta da zancen bikin nan, sai Nafi ta tsiri yin bacci a hanya. Hakan ya sa Little ta ƙyale ta, sai dai ta maida akalar hiran tata ga Habib. Har suka iso gida, Nafi dai idanunta a rufe suke. Tunda suka shigo kuwa ta san lallai biki ya zo, dan gida ya cika da mutane. Nan Habib ya yi fakin, su kuma suka fito. Sun fara zuwa ɓangaren Momi suka gaishe ta cikin farin ciki. Ta kalli Nafi ta ce, "'Yar makaranta, kin iso?" Nafi ta ɗaga kai. Momi ta ce, "Ki je ki wanka, ki ci abinci, ki huta, dan yanzu kin san da baki da yawa a gidan, hutu ba zai samu ba anjima." Nafi ta amsa da to, fuskar ta cikin farin ciki. Bangaren su suka wuce, tana isa ta faɗa toilet ta yi wanka. Kafin ta fito, Little ta ɗauko mata kaya a cikin sababbin da Asharaf ya mata waɗanda bata sa ba. Nafi ta yi murmushi sannan ta sa kaya, ta ci abinci sosai, ta ji gaskiya ta yi rashin abincin gida. Ta gama kenan Asharaf ya kira Little a waya. Nafi tana ji. Little ta ce, "Hello yaya." Ta ji gabanta ya faɗi. Ji ta yi Little ta ce i ta dawo, sai kuma ta ji ta ce, "To amma yaya?" Jin shiru ya sa Nafi ta san ya katsa wayar, don shi dama baya jira. Little ta bi wayar da kallo sannan ta ce, "Wai ki je ki gyara mai ɗakinsa. Ya ba Habib makullin ɗakin, sannan in kin gama ki ajiye a gunki zai amsa." Nafi ta yi murmushi sannan ta ce to. Little cikin ɓacin rai ta ce, "Nafi, baki ji haushi ba?" Ta kalle ta ta ce, "Na me fa?" Little ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Yau kika dawo bai tambaye ki makaranta ba, sai ya sake aiki." Nafi ta ɗan harare ta kaɗan ta ce, "Ke kuma menene naki?" Little ta kama baki cikin mamaki, ta san Nafi in dai abu ya mata ko bai mata ba, ba ta taɓa yin magana, sai dai ta yi ƙasa da kai. Cikin mamaki Little ta ce, "Ba komai nawa." Nafi ta miƙe tare da wanke hannu ta yi wa jiranta wasai. Farin ciki take za ta ga Asharaf. Da isar ta ɓangaren ta ga ƙofar a buɗe, sannan ga kayayyaki nan a waje, da alama gyara ma ake. Nan ta tsallake ta shiga falon. Mata ta gani su huɗu suna ta jere na sababbin kaya a falo. Nafi ta gaishe su, sai dai kowa kallonta yake cikin mamaki. Wata daga cikinsu wacce kana ganinta ka san kanwar Umma ce, ta daure ta ce, "Yarinya, ke kuma wace ce? Kuma me kike yi a nan?" Kallon su ta yi sannan ta yi ƙasa da kai. A zahirin gaskiya bata san mai za ta ce ba, bata kuma san me za ta kira kanta ba a gidan nan. Ji ta yi an ce, "Me kike a nan? Ba aiki ya sa ki ba?" Da sauri ta ɗago ta kalli inda ake magana. Habib ne tsaye a bakin ƙofar ɗakin Ashraf. A hankali ta wuce su zuwa gunsa. Habib ya miƙa mata makulli sannan ya ce, "Gimbiya, me yana ki na tsayawa?" Ta kalle shi ta ce, "Gaishe su na ai." Habib ya ɗan matso kaɗan ya ce, "Ki kiyayi kula mutane irin wannan, kar abu ya rutsa da ke, ki sa ni a tashin hankali." Da mamaki ta kalle shi, ita za ta yi abu, shi kuma meye nashi na shiga tashin hankali? Ta buɗe baki da niyyar tambayarsa, kawai ta ga ya wuce ya fita. Bayansa ta bi da kallo sannan ta shige ɗakin Asharaf ta rufe. Ba shakka 'yan jere sun sha mamaki, wace ce wannan da za ta zo ta shige ɗakin Asharaf? Ita kam Nafi tana shiga ta cire hijabinta ta shiga gyara. Ba laifi ɗakin yayi ƙura. Ta daɗe tana gyara ɗakin kafin ta nufi toilet ta wanke shi tas, sannan ta wanke tawul ɗin da ke ciki. Tana gamawa ta ji bayanta ya ɗan amsa, murmushi ta yi har haƙoranta suka fito, ta ce, "Wato jikinki ya fara sanyi ko? Ai in riga ne aikin da ya ci uwar wannan ma baki jin wahalarsa." Air freshener ta fesa a ɗakin sannan ta jawo mai ɗakin ta kulle tare da zara makullin. Sallama ta musu ba su amsa ba, ita dai ta gaba abinta. Yau Arabian night za a yi bayan magariba, kowa ya shiga yin kwalliya. Ta gani ta faɗa. Nafikam tana zaune tana karatu. Little wacce ƙawayenta suka zo suna ta shiri. Kallanta Little ta yi ta ce, "Nafi, wai me ya haka?" Ta ce, "Na me?"
Kina ganin kowa yana shiryawa amma ke kina zaune, sannan ga kayan ki nan na fito da su, ban ga alamar kina da niyyar sakawa ba. Nafi ta kalli kayan, riga ce da wando, sai doguwar riga ce baka, wato after dress, sai dai an bi ta da kwalliyar duwatsu. Rigar ta yi kyau sosai. Nafi cikin mamaki ta kalle su, kowa riga da wando ya saka yana ta kwalliya, ta ce, "Little, kin san dai ba zan iya fita a haka ba." Little ta yi dariya ta ce, "Mu ma ce muka yi miki a haka za mu fita?" Ta faɗa tare da ware mata after dress ɗin, ta ce, "Wannan za mu saka." Na fita ajiyar zuciya ta ce, "Za ku yi kyau, ni kan ba da ni ba." Little ta ɗaga wayarta ta ce, "Shikenan, bari na kira yaya na ce mai kin ce wai ba za ki iya zuwa gun bikinsa ba." Da sauri na fita miƙe ta ƙwace wayar, ƙawayen suka saka dariya. Na fita ajiyar zuciya ta ce, "Na ji, zan saka kuma za ni, sai dai ina gefe." Little ta ɗaga mata kafaɗa alamar wannan kuma ruwanki. Little da kanta ta zauna ta shiga yi ma Nafi kwalliya, ita kam Nafi ba ta so, gani take kamar ba mai buƙatar ta a gurin. Me nata na wani kwalliya? Na fita yi kyau sosai, dan zan iya cewa tunda ta zo birni bata taɓa yin kyau irin na yau ba. Mayafin abayar Little ta naɗa ta yi rolling da shi, ta yi kyau sosai da sosai. Ba wani kwalliya na a zo a gani ta yi ba, sai dai idan ka ga Nafi lallai ba za ka taɓa cewa ba a birni take ba. To jama'a, duka-duka yau ma anan za mu dakata a ciki.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.